Kasan yau da gobe ke sa mutum ya goge ya zama maras kunya. Yanzu ɗan ƙwallo daga nan zai iya sa gajeren wando har Wunti yana tafiya a ruwansa, babu ruwansa. Haka ne. Yanzu kai da ka iya sa gajeren wando ka fito tsakiyar anguwan nan? Saboda kai kana da kunya. Shi ba ruwansa, kanin baban shi zai gan shi oho, surkinsa zai gan shi oho, kannansa da su gan shi oho. Daga nan har Wunti zai tafiya da ɗan takalmansa a hannu da gajeren wandonsa. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Eh. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Wato saboda kar ku yi mamaki, wai mutum ya zo zai yi alfasha, zai nemi namiji dan uwansa da luwaɗi, kuma wai har ya zo yadda sauri ido na ganin ido, kaga ai kai abin zai baka mamaki. Allah ya ce a dama can ba su da kunya. Eh. Kala ya qaumi, sai ya ce musu ya ku mutane na, haula ibanati, ya ce ganin ‘ya'yana mata ku aura. Waɗansu malamai suka ce yana nufin matan gari, domin kowane annabi ai shine uba ma al'ummarsa. Ba ana cewa matan annabi uwayenmu ba, sai a cewa Nana Aisha uwar muminai. Ya ce to ganan mata ku aura ku zauna da su. Hunna atharu lakum, su ne mafiya tsarki gare ku. Suna tsaye suna kallon su. Ya ce musu alaisa minkum rajulun rashid, yanzu a cikinku ba shiryayye mutum ɗaya da zai bar nan? Ƙalu suka ce mishi laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi. Suka ce mishi ya Lut, kai ka san ba mu da buƙatar waɗannan ƴaƴanka mata da kake nuna mana. Wa innaka lata'lamu ma nuridi, kuma ka san me muke nufi. Ya sani ko bai sani ba? Ya sani. Hakan idan mutum ya dake a zina, in mutum ya dake a zina, duk wacce Allah ta halatta mishi sha'awanta yakan fita a ranta. Idan mutum ya zama gogaggen mazinaci, wallahi in mata huɗu yake da su, duka hudun zai iya shekara bai kusance su ba, yana nan yana bin matan mutane. Tashi ta halal din ba zai sha'awanta ba. Haka idan mace ta yi nisa a maɗigo, ko sha'awar namiji ba ta yi. Haka idan mutum ya yi zurfi a luwaɗi, ko mace zai nema sai dai ya neme ta ta baya, amma ba zai yi sha'awanta yadda maza suke. To ba masifa ba ne? Ba masifa ba ne? Kaga mutum an sha ruwa yana kaɗuwa yana sauri zai sha sigari. Ga lemo, ga ayaba, ga abarba, ga kunu, amma yana neman sigari ya sha. Ba masifa ba ce? Haka ne. Shi yasa abu malam in laifi ne kar ka fara, kar ka fara. In dai abu ba kyau kar ka sabar ma kanka shi, ka guje shi, ka nisance shi. Kalu suka ce mishi laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, kai ka san ba mu da wani haƙƙi ko buƙata akan waɗannan ƴaƴanka, ma'ana ba mu da buƙata a gun mata. Wa innaka lata'lamu ma nuridi, kuma kai ka san me muke buƙata. Ai ya sanin ne yasa ya ce hadha yawmun asib. Lokacin da mala'ikun nan suka ga hankalin Annabi Lut ya tashi, qalu ya Lut, haka ne ko? Qalu ya Lut inna rusulu rabbik, na'a wa innaka lata'lamu ma nurid. Qala law anna li bikum quwwa, ya ce yau inda ina da ƙarfi da zan tinkare ku. Annabi Lut ya ce sai inda ƙarfi na ya ƙare. Aw awi ila rukunin shadid, ko akwai wata majingina waɗanda da su taimake ni akan ku. Yace yau sai inda ƙarfi na ya ƙare. Mala'ikun sai suka fahimci hankalin Annabi Lut ya tashi don kare musu mutuncinsu. Ƙalu sai suka ce mishi ya Lut, ya kai Lutu, inna rusulu rabbik. Suka ce mun fi mala'iku ne. Ba iskanci ya zo ƙarshe ba? Eh, ka je ka taɓa mala'ika, ka iskanci ya zo ƙarshe. Kamar mazinaci ne ya ɗauko aljana.
Kaga a ranar iskanci ya kare. Inna suka ce mishi rusulu rabbik, mu mala'ikun Ubangijinka ne, lan yasilu ilaik, kai ma mutum dan uwansu ba za su iya ma komai ba balle mu. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, suka ce kawai mun baka lokaci ka kwashe duk jama'arka wadda suka yi imani da kai da iyalanka a cikin dare ku fice a garin ku bar mu da su. Wala yaltafid minkum ahadun, kar wani a cikin ku ya waiwayo, in kun fita kawai kun fita. A suratul Hijr Allah ya ce wattabi adbarahum, ka sa jama'arka a gaba kai ka bi su a baya, kar wani ya juyo. Illam ra'atak, suka ce sai matarka. Fa innahu yusibuha ma asabahum, suka ce mishi duk abun da zai same su zai same ta, da ita da mu hada. Inna mau'idahum as-subh, time da Allah ya ba mu asuba, asuba alfijir na ketowa, to labarin su ya kai. Annabi Lutu ya ce to wani asuba? Ga sunan ku gama da su kawai. Suka ce mishi alaysa subhu bi qarib, ta asuba din ta kusa. Wannan zuwa asuban an ba ku time ne ku tattara naku ya naku ku fita. Shine Allah ya ce walaqad sabbahakum bukratan azabun mustaqim.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Allah ya ce sun yi wani wayan gari, ma'ana wata asubahi. Allah ya ce wacce take ɗauke da azaba, Allah ya ce ta zo musu. Walaqad sabbahahum bukratan azabun mustaqim, wata azaba madawwamiya ta bugo musu sammako. To shikenan, asuba na shiga aka ɗaga garin sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama, aka musu ruwan wuta. Su ma ba sun wuce ba? Sun wuce. Ja'alna aliha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdud. Muka dinga watso musu duwatsu, kuma musawwamatan inda rabbik, kowane dutse da alama daga wajen Allah, kowane dutse akwai wadda za su harba. Eh, kaga an harbo shi dole ya bi ka kawai. Eh, kowa da nashi. Allah ya ce wa ashabul aika, haka mutanen Annabi Shu'aib, su ma mun yi magana a kansu, ‘yan tauye mudu da skeli. ‘Yan tauye mudu da skeli. Su kuma inda suka goge bayan shirka shine zalunci. In dai za a yi wata hada-hada da kai sai an cuce ka.